حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da nawa ga watan Musulunci? 27 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1448 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 12 ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 41 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthmanul Khamis hafizahullah. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna karanta ƙissatu shura ne kama rawaha Imam Tabari an ɗariƙi Abi Mikhnaf al-Kazzab, wanda idan za ku iya tunawa muna kan gabar da Sayyidina Umar ya yi musu bayani cewa idan ma na mutu na bar duniya ban naɗa muku shugaba bayana ba, to ina da magabaci akan hakan, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya mutu bai naɗa shugaba ba, wanda muka ce wannan maganar akwai saɓani a cikinta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassanta Abubakar ne shugaba bayansa ko kuma bai nassanta ba. Muka ce in ka koma cikin littafin Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal na al-Imam al-Allama Imam Ibn Hazm al-Zahiri, zaka tarar yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassanta Abubakar ne bayansa. To yau za mu ɗora karatu. Malam ya ce fakharaju thumma rahu. Bayan Sayyidina Umar sun nemi ya naɗa musu shugaba, ya musu wannan bayani, fakharaju, sai suka fito daga wajen Sayyidina Umar, thumma rahu, bayan wani lokaci kuma raja'u ilaihi kenan, suka dawo dai wajen Sayyidina Umar. Faƙalu, suka ce da Sayyidina Umar, ya amiral mu'minin, suka ce ya amiral mu'minin, law ahidta ahdan, da ma dai ka sanya waliyul ahad wanda zai zama shugaba bayanka. Faƙala, sai Sayyidina Umar ya ce, qad kuntu ajma'tu ba'da maqalati lakum an anzura fa uwalliya rajulan amrakum. Sayyidina Umar ya ce, qad, tabbas, kuntu, na kasance, ajma'tu ba'da kun maqalati, na tattara zance na bayan kun fita da na yi muku, lakum an anzura fa uwalliya rajulan amrakum, na duba na naɗa shugaba da zai shugabance ku, ya jibinci lamarinku na shugabanci bayana. Huwa ahrakum an yahmilakum ala alhaqqi, Wa ashara ila Aliyin. Wannan shugaba da na canja shawara bayan na gaya muku ba zan yi hakan ba, bayan kun fita, kafin ku dawo, na yi tunani, na canja tunani, na yi shawara, na ƙara duban lamarina, na ƙara kallon maganganun da na gaya muku, na ga cewa ya kamata ɗin na naɗa muku shugaba da zai ci gaba da shugabanci bayana. Wannan shugaban wanda zan naɗa muku, huwa ahrakum, huwa shi ɗin, ahrakum, ai abin da yake nufi alyaqu wa ajdarukum, shi ya fi kowa cancanta a cikinku. To daga nan wajen aka fara dasa tsiya a cikin ruwayar. Na yi tunani zan shugabantar muku da wani shugaba wanda ya fi kowa cancanta a cikinku. Ay yahmilakum alal haqqi, zuwa ga ya jagorance ku bisa gaskiya. Duk cikinku shi ya fi kowa cancantar ya jagorance ku bisa gaskiya. Wa ashara ila Aliyin, sai ya yi ishara zuwa ga Aliyu ɗan Abi Talib. To gaba ɗaya dama abin da ake so a sa ma kenan, cewa bayan Umar waye ya fi kowa cancanta? Aliyu. To duk wanda ya je ya kawo wani ba Aliyu ba, kenan ya yi me? Ya yi zalunci. Allah isa an gane. To amma kana sani, ruwaya ce ta Abu Mikhnaf al-Kazzab ash-Shi'i, saboda haka kada ka ruɗu. Ya ci gaba da bayani, sai ce wa rahaqatni ghashiyatun. Dama mun gaya muku tunda aka fasa cikin Sayyidina Umar, yana kwance, ya suma ya farka, ya suma ya farka. Ice yana wannan yanayi ɗin sai ya suma. Ice fara'aitu rajulan, kawai a cikin magagin suman nan ko kaman bacci, sai ce fara'aitu rajulan, sai na ga wani mutum, dakhala jannatan, ya shiga wata gona ko wani lambu, qad gharasaha, wanda yayi dashe a cikinsa. Sai na ga wani mutum yana da wata noma, yayi dashe a wannan noma ɗin, sai na gan shi ya shiga wannan gona. Faja'ala yaqtifu, kawai sai na ga ya kama tumɓuke kulla ghaddatin wa yani'a, yana tsinke, yana tumɓuke duk wata ghadda. In aka ce al-ghaddatu, ana nufin as-samaratu, ya sunansa, dashe ko kuma ɗan itaciya wanda sabon dasawa ne, bai yi ‘ya'ya ba, yanzu aka dasa shi ya kama, shine ghadda. Wa yani'a, wanda kuma ɗan itace ne ko kuma shuka ce wanda ya yi kyau ya nuna, kaga wannan dama za a tsinka. To wanda ya yi kyau da wanda yanzu aka dasa, kawai sai bi su yana ta tuttumɓukewa, ina ganin su yana ta tuttumɓukewa. Fa yadhummuhu ilaihi, ina tumɓukewa yana tarawa a jikinsa, yana rungumewa yana tarawa. Wa yusayyiruhu tahtahu, yana zuba su a ƙarƙashinsa. A ƙarƙashinsa ko dai yana zubawa ya taka ya tsaya a kai, ko yana zuba ya zauna a kai, ya ta tsitsinke tsitsinke tsitsinke, sai ya zuba su a ƙarƙashinsa. Sai da na Umar ya ce kawai sai na ga haka, sai na ga haka, sai ce fa'alimtu. To kaga wannan abin da ya gani kamar mafarki, sai ya fassara shi, sai ce fa'alimtu, to daga nan sai na san cewa annallaha ghalibu amrihi, tabbas Ubangiji fa marinjayi, mai rinjaye ne cikin lamarinsa, wa mutawaffin Umara, kuma Allah zai karɓi rayuwar Umar. Sai na tabbatar da mutuwa zan yi. Fama uridu an atahammaluha hayyan wa mayyita. To yanzu tunda na tabbatar mutuwa zan yi, fama uridu, ba na buri, ba na fatan atahammaluha, Na ɗauki nauyin shugabanci hayyan, ina raye, a yi min hisabi akan shugabantar mutane da na yi, wa mayitan, kuma bayan na mutu ma wanda na ɗora duk abin da ya yi ana kai min kamashi, ba zan yadda da wannan ba. Shine ba zan yadda na ɗauki nauyi ina raye kuma in ɗauka ina mace ba, in ji Sayyidina Umar. Kenan yanzu ba zai naɗa musu ba ko? To tunda ba za ka naɗa musu ba, zai naɗa musu ba, sai ce alaikum ha'ula'ir rahata, alaikum ha'ula'ir rahata, na naɗa muku waɗannan mutane ɗin. Arrahdu, malamai suna cewa mutane uku zuwa tara. Abin da yake nufi da alaikum ha'ula'ir rahata, yana nufin ja'altu alaikum ha'ula'ir rahata, na sanya shugabancinku a hannun waɗannan mutane wanda daga uku zuwa tara ake cewa arrahatu. Wa allazina, waɗanda ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa dangane da su, ya ce innahum min ahlil janna, su ɗin ‘yan aljanna ne, suna cikin al'asharatul mubasharuna bil janna. Suwaye? Ice Sa'idu bin Zaid bin Amr bin Nufail minhum. Ice Sa'idu bin Amr bin Nufail yana cikinsu. Walastu mudkhilahu, amma ba zan shigar da shi cikin waɗanda na sanya shugabancin wannan al'umma a hannunsu ba. Saboda me ya cire Sa'id bin Zaid? Na yi muku bayani wancan satin, saboda ɗan baffansa ne, sannan kuma sirikinsa ne. Shi Sayyidina Umar yana auren ‘yar uwar shi Sa'id bin Zaid, wanda ita ce wato ainihin Atika, Atikatu bintu Zaid, matar Sayyidina Umar ce. To kun ga sirikinsa ne kenan. Kuma idan ba ku manta ba, ita wannan Atikar dai ita ce muka ce ita ce mahaifiyar ‘yar ɗan Sayyidina Umar, Iyad bin Umar bin al-Khattab. To wannan dalilin yasa tunda yana da kusanci da shi, kada wani ya zaci cewa saboda yana da kusanci da shi ya sanya shi, ko kuma su sauran su kalli kusancin Sayyidina Umar da Sa'id, kowa ya ce ya janye ya bar mar abin ya zama kamar wani kayan gado. Sai ya cire shi, ya ce baya cikin wa'anda na sanya lamarin shugabancin wannan al'umma a hannunsa. Kuma wannan za ku fahimci haka idan kuka tuna yadda muka hikaito yadda Sayyidina Umar ya jagoranci al'umma. Baya barin ‘yan uwansa ko danginsa ko makusantansa su ringa tadahuli cikin lamarin shugabancin al'umma, baya bari, radiyallahu an. Ice to Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail minhum, yana cikin wa'anda annabin nan ya ce su ‘yan aljanna ne, al'asharatul mubashsharuna bil janna, amma walastu mudkhilahu, amma ba zan sa shi a ciki ba. Walakin sittatu, sai dai mutum shidan nan su ne zan sa. Wannan yake nuna ma ashe ‘yan shura su nawa ne? Su shida ne. To kuma mun tattauna al'asharatul mubashsharuna bil janna, idan yanzu ga guda shida, to ina sauran hudun? Muka ce na ɗayansu Abubakar ne ya rasu, na biyunsu Umar ne gashi zai rasu, na ukunsu Abu Ubaida bin Jarrah ne shekara ɗaya da ta wuce shi kuma ya rasu, na hudunsu kuma Sa'id bin Zaid ya cire shi. To su kuma sauran su shidan ga su, an ƙara lissafo su a ruwaya. Ana ku tare da ni? Na farko Aliyu, Aliyu bin Abi Talib, wa Uthman, da kuma Uthman bin Affan, ibna Abdimanaf. Da Aliyu da Uthman Sai mai ruwaya ya ce ibna, su biyun ‘'ya'ya ne na Abdumanaf. Waye Abdumanaf? Idan ka koma cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka koma karatunmu na Alfusul fi Siratin Rasul, inda muka yi magana akan nasabar manzon Allah, za ka ga kakan annabi na uku shine Abdumanaf. To wannan Abdumanaf ɗin yana da ‘'yan uwa, an gane su Abdullah, su Haris, waye. To a tsatsansu kuma su ma tsatso ya fita, ana ganewa? A wancan tsatsan aka samu Aliyu, a wancan tsatsan aka samu Usman. Saboda haka da Aliyu da Usman gindi ɗaya ne. In ka tafi za ka tarar kakansu ɗaya shine Abdumanaf. Kakanka kuma ana iya ce masa babanka, kamar yadda yanzu muke cewa Annabi Adamu babanmu. In aka je lahira ma muka ci baƙar wuya, za mu tafi gurin Annabi Adamu mu ce ya babanmu, bayan kuma Annabi Adamu bai san ka ba, kuma za ka je ka ce masa ya babanmu, kuma saboda ya ganka da ido da hanci a tsaye, baka da jela, ba ɗan biri ba ne kai, sai yadda ɗin ɗansa ne kai. To kaga duk tsawon abin da yake tsakaninmu da Annabi Adamu, amma muka je muka ce masa babanmu. To shi yasa a nan wajen ma kakansu ɗaya Abdumanaf. Saboda haka sai aka ce Aliyu da Uthman ibna Abdumanaf. Wannan kusa ce akan 'yan Shi'a jahilai masu shiga tsakanin dangi. Allah ya sa an gane. Kaza an ce munafiki in ya riga ka shiga ɗakin uwarka sai ya raba ka da ita. Sai zo si ta tsine wa Usmanu, wai su masoya Aliyu ne, bayan kuma duk tsatso ɗaya ne. Sai kuma ka ji suna cewa ai duk tsatsan su Aliyu gaba ɗaya, layin su Aliyu har kan Annabi Adamu, babu lalatacce a ciki, babu arne, ba mutumin banza. To kuma ga kuma Sayyidina Usman, shi ma duk ɗan can ne, kuma kun zage shi, kun tsine masa. To ya kenan? Kaga tufka da warwara kenan, irin wanda ba a yin sa a gidan mahaukata. Amin. Ibna Abdimana wa Abdurrahman, mutum na nawa? Eh, da Abdurrahman bin Auf bin Nufail minhum. A'a, wa Abdurrahman wa Sa'adun, da Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Abi Waqqas. Sai mai ruwaya ya ce khala Rasulillah, ko kuma Sayyidina Umar ne ake faɗa ya faɗa ko khala, su kuma kawunnai ne na Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na manzan Allah. Me yasa aka ce kawunnan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Saboda da Sa'ad da Abdurrahman bin Auf duk kakansu Zuhura, daga tsatsan Banu Zuhura ne, kamar yadda Amina mahaifiyar Annabi ita ma tsatsan Banu Zuhura ne. Kaga kenan su ɗin ƴan uwan mahaifiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To su ma ba za ka ji wa'ancan suna tsine musu, suna zagin su, wai kuma a hakan wai suna son Annabi. Ya ce wa Zubairu bin al-Awwam, ba ya ba mu mutum huɗu ba? Ga Zubairu bin al-Awwam, shi kuma Zubairu bin al-Awwam hawariyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In aka ce al-hawari, in aka ce me al-hawariyu, ana nufin as-sahibul amin, abokinka amintaccenka shine mai ɗinka, hawari ɗinka, ko kuma as-sahibun nasir, abokinka wanda yake taimakonka. Kaga a kenan Az-Zubair bin al-Awwam yana cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam masu taimakon Annabi matuƙa. To kuma wannan maganganun yana cikin abin da zai ƙara jefa ma zargi akan ingancin ruwayar.
Sayyidina Umar cikinsa fa a fashe yake fa, kakarin mutuwa yake, su mai farfaɗo, su mai farfaɗo, shine zai tsaya yana ta wannan bayanin. An kwa gani? To mu ci gaba. Amin. Mutum nawa? Mutum na biyar. Wabnu ammatihi, sannan shi dai Az-Zubair bin al-Awwam din ɗan ‘yar uwar mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsa ita ce Safiya bintu Abdul Muttalib, wanda shi kuma annabi shine Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib. To kenan da baban da kakan shi Az-Zubair bin al-Awwam na gurin uwa da kakan annabi sallallahu alaihi wasallam na gurin uwa ɗaya. Abinda nake nufi, da Abdullahi mahaifin manzon Allah da Safiya mahaifiyar Az-Zubair bin al-Awwam mahaifinsu ɗaya. Saboda haka ɗan ‘yar uwar mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya ce wa Talhatul Khair, da kuma Talha da ake matake da Talhatul Khair Ibnu Ubaidillah, ɗan gidan Ubaidullah. Sai ya ce falyakhtaru minhum rajula. Falyakhtaru, to su zaɓa suwa? Mumine musulmi bai minhum, daga cikinsu suwa? Wa'annan mutum shidan, rajulan, mutum ɗaya ya zama shine shugabansu. Fa'iza wallau waliyan, idan suka naɗa shugaba, fa'iza wallau waliyan fa ahsinu mu'azaratahu wa a'inu. Fa'iza, idan wallau kuka naɗa waliyan shugaba, fa ahsinu mu'azaratahu, to ku kyautata taimaka masa, wa a'inuhu, ku agaje shi. Wannan yana nuna ma duk yanda shugaba ya kai da ƙoƙari da san ya yi abin da ya kamata da san i kawo gyara a cikin al'ummarsa, ba zai iya yin hakan ba sai idan wa'anda yake shugabanta sun taimake shi bi ta'ati was sabri wan nushi lahu wa du'a'u lahu wa fi'lul khairi. Har sai wa'anda yake jagoranta sun taimaka masa ta hanyar in yi musu umarni su yi masa ɗa'a, idan ya cuce su ya musu kuskure su yi haƙuri, idan ya ba daidai ba su bi hanyar da ta dace su yi masa nasiha, su dinga yi masa addu'a, su kuma ringa ƙoƙarin aikata alkhairi a kan kansu. Da wannan ne wanda yake shugabanta su zai iya yin nasara. Amma matuƙar wa'anda ake shugabanta ba su yadda su yi daidai ba, ba su yadda su yi wa shugabansu ɗa'a ba, ba su yadda su ringa yi masa addu'a ba, kuma ba za su yi haƙuri da kuskurensa da cutarwarsa ba, to wannan shugaba ba zai taɓa yin nasara ba. To wannan ne kuma zai nuna ma baƙin jahilci da wauta da muke rayuwa a ciki. Muna ganin mu talakawa kowa ya iya yin abin da ya ga dama. Shugaba muke jira ya gyara. Idan muka lalace, laifin shugaba ne. In matata ta lalace, laifin shugaba ne. Idan ɗana ya lalace, laifin shugaba ne. Idan maƙocina ya lalace, laifin shugaba ne. In leda ta cika kwata, shugaba ne zai zo daga Government House ko ya taho daga Abuja ya kwashe kwata. Idan komai kawai mu mi abin da muka ga dama shine zai gyara. To amma ga Sayyidina Umar sai ce fa'iza wallaw waliyan fa ahsinu mu'azaratahu wa a'inu. Sai ce wa in tamana ahadan minkum, idan kuma ya sanya amana a hannun ɗaya daga cikinku, falyu'addi ilaihi amanatahu, to ya kula mar da wannan amana, ya mayar mar da amanarsa, kar ya ci amanarsa. Wannan kuma shi ma yana nuna ma duk yadda shugaba yake mutumin kirki, duk yadda shugaba yake nagari, Idan wa'anda suke kewaye da shi, wanda za su gudanar da gwamnati tare, maciya amana ne, to babu yanda za a yi nasara. Na sha ba da wannan labari. Wani daga cikin 'yan uwa, matarsa ta je asibiti, an referring ɗinta ta je ta karɓo wa yaro ta tamowa, gyaɗa da ake ba wa yara. Ta ce ta je asibitin, ana jiran za a ba da gyaɗar, ana musu wulaƙanci, ba a so a ba su. Kawai sai ga gwamnan Kano wannan mai ci yanzu ya zo asibitin Abba Kabir, kuma ya zo da katan-katan na wannan gyaɗar. Ta ce wallahi tallahi yana can yana bayani, an ce musu ku jira gwamna ya tafi sannan a baku. Yana can yana bayani, yana musu magiya ma'aikatan asibitin, don Allah ku ji tsoron Allah a raba wa mutane gyaɗan nan. Ta ce wallahi su kuma suna nan ana ta rubuta, ogawa ne ya ce a ajiye markatan kaza, oga tuni ma sun raba wa ogawa na da wani a takarda. Ta ce kuma da gwamnan ya gama ya tafi, aka ɗan yi bir kamar layi za a bi, da suka tabbatar gwamna ya tafi ya yi nisa, sai suka ce musu, to yanzu gaskiya ku tafi, sai gobe za a bayar. Kaga kan gobe an fita da ita. Sai da ta kai ba wannan gyaɗar fa, har gwamnati sai da ta yi shela, duk wanda aka ƙara kamawa yana siyar da ita kaza kaza. Amma har yanzu ni na san shagon da in ka je in kana so za ka siya ₦500. Nan fa aka turo wa fa 'yan gudun hijira fa na Boko Haram fa, aka turo musu da dabino lokacin Buhari daga Saudiya. Kawai aka ga dabinon na a kasuwa ana siyar da shi. Wannan sallar da ta wuce fa, wannan sallar da ta wuce, wata hukuma daga Turkey ta turo Najeriya, mutane sun ba da kuɗinsu a yi layya, kuma ka dai san su da ragunan da suke layya. Suka ba da kuɗi a sai dabbobi a yi layya, amma in ka ga dabbobin da aka ringa yankawa, wallahi tallahi billahi azim, wata dabbar idan aka yanka ta, wallahi ba komai a jikinta sai ƙashi. Kuma wata ba tafi wata 3 ba, wata 4, suka ringa yanka suna ɗaukan hoto suna tura musu. Akwai wani masjidun jami na Ahlus Sunna, markazi babba, aka zo aka kawo mun labari, aka ce an turo da shanu tari guda a yanka a raba mutane. Aka ce amma Allah bai fi shanu irin biyu uku aka yanka ba, an yi sama da faɗi da sauran. Kuma wai mu ake jira, wai shugabanni ake jira su gyara mu. Ka ɗauki misalin gwamnatin Buhari. Duk wanda zai magana akan Buhari ya yarda Buhari mutumin kirki ne. Kuma ni na rasa da ƙwaƙwalwar da mutum zai yi gwamna a mulkin soja, ya riƙe PTF a mulkin soja, ya shugaban ƙasa a mulkin soja, lokacin da wasu mutane ne ba su fi yatsun hannu ba suke zartar da abu ya zartu. Amma har kawo yau ba wanda zai iya kawo dalili ko na hankali Buhari ya saci ₦100 ta gwamnati, kuma kai zaton wai kawai zai cuce ka da gangan. Ni dai ban san da hankalin da zaka fahimci haka ba. Amma duk da kishin al'ummar da yake yi, da zage-zage muka rabu da shi, muna tsine masa yana tsine mana a zuciyarsa. Da ya zo fita daga Government House, ya ɗaga hannunsa ya samu kujerar nan ya ɗumama ta dundu, ya yi da na sanin zama akan kujerar. Saboda me? Saboda idan ka leƙa cikin gwamnatin Buhari, sai ga wasu gawurtattun ɓarayin ministoci ne. Ɗazu zan taho karatun nan, na ce wani ɗan tsakuro min daga cikin ɓarayin gwamnatin Buhari. Ice min daga ciki akwai Sale Muhammad, tsohon ministan wutar lantarki ne, EFCC sun tuhume shi ya fito da biliyan 33. Ya ƙara ce min akwai Hadi Sirika, wanda ya riƙe harkar ministan jirage, ya saci biliyan 5 ake zarginsa. Akwai Abubakar Malami, Wai tsohon ministan shari'a ne, wai shi ma wai ana zarginsa wai ya saci biliyan 8. Wai akwai Chris Ngige, ministan kwadago ne, wai shi nasa ɗan kaɗan ne, biliyan 2. Amma ban aka raba wa masallacin nan biliyan 2 ba, mun zama miliyoniyoyi. A ciki akwai Ahmad Idris, Accountant of the Federation. Malam, tsabar gawurta a sata, biliyan 109 ake nema a gurinsa. Da ya rasa yadda zai da kuɗaɗen ma, namun daji ya ringa siya yana tarawa. A saurara, lokacin da aka yi hira da Buhari, hirarsa ta ƙarshe dai, babbar hira a gwamnatinsa, da wannan tsohon ɗan jaridan, cikin takaici, amma 'yan Najeriya tun da yunwa suke ji a lokacin ba za su gane halin da shi ma yake ciki ba. Ya ce yanzu ka duba wannan Diezani, ka san haka yake ce mata, tsohuwar ministan man fetur ce ko a gwamnatin Jonathan. Ya ce yanzu ka kalli wannan Diezani ɗin, 'yan kuɗaɗen da muka kwato a hannunta, shi kuma wanda muka kawo ya ajiye mana, shi ma kaga dai abin da ya yi. Haka ya ce. 109 billion, malam, ya naɗe ta kawai. Ba fa shi kaɗai ba ne ba, akwai Sadiya Umar Faruku. Wai fa ita Sadiya, abun mamaki, wai ma ministan jin kai ce, ta ƙi jin kanmu. Wallahi tallahi. Ka san me mace fa, malam, naira biliyan 37 ake nema a wajenta. Akwai wata wai ni ban ma taɓa jin sunan ba, wai Pauline Talle, wai ministar mata ce, ita ma ta ɗan tsakuri 2 biliyan. Akwai Emefiele, babban ɓarawo kenan, 776 biliyan ake nema wai a wajensa, wai ake zarginsa ya kwashi. Yanzu da irin wa'annan ne a cikin gwamnati kake tunanin za a yi nasara? Na gaya muku fa tsakurowa akai, kuma wannan fa a cikin iya gwamnatin tarayya ake magana, kuma a cikin gwamnatin tarayya a iya ɓangaren executive. Duk da dai wancan shi kuma ya sunansa Malami, shi kuma yana ɓangaren judiciary, amma fa ba a yi ma maganar legislatures ba, abinda sanatoci da reps su ma suke sata. Ba fa a zo ma kan gwamnoni ba fa, gwamnonin da tun da aka cire tallafin man fetur ake ɗuma musu kuɗi, ake ɗuma musu kuɗi, amma yanda ka san ana zuba wa wuta yayi, da an turo musu kuɗi sai a neme su a rasa, malam. Da an turo musu kuɗi sai a neme su a rasa, sun saci. Ka dawo su ma 'yan majalisar jiha, ka dawo wajen ciyamomi, su ma wanda daga mu sai su, su ma fa duk ɓarayi ne. Sai ɗai ɗai ɗan tsalli tsalli tsalli. To da Allah za a to shi isa kaga Sayyidina Umar a nan gurin sai ike cewa wa in itamana ahadan minkum falyu'addi ilaihi amanatahu. In ya ba wani amana a cikin ku, ya riƙe mar amana, saboda ba zai iya ba shi kadai, ba zai iya ba shi kadai. To daga cikin abin da ya sa nakan gaya mana na yanke hukunci na ce sai kun ce garawa ne, saboda ba ma mu lura a ina matsalar take ba. Za ga har yanzu in mun tashi wai za mu yi ƙorafi, iya Tinubu muke magana. Kai yanzu kana tunanin idan legislators, senators da reps da House of Representatives suka yadda za su yi aikinsu yadda ya kamata, judiciary suka yadda za su yi aikinsu yadda ya kamata, kana tunanin ko Fir'auna ne zai mulke mu ya isa ya zalunce mu? Yana zuwa zai zalunce mu, za su zo kawai su zauna suna shan shayi su ce mun cire ka, wani ya zo wanda ba zai zalunci mutane ba ya yi. Amma bakinsu ɗaya. Amma muka tashi tura 'yan majalisu zaɓen waɗanda za su wakilce mu, kowane kare da doki, duk Dick and Jack turawa muke yi, kuma sai mu da gida wai muna zaton wai Wai shugaban ƙasa wai shi kaɗai zai gyara mana ƙasa? Kamar ya? Kamar ya? In ma za mu dawo mu nutsu mu fahimci wai ma wace irin ma abu na farko ma, wai ma wace irin gwamnati ake a Najeriya ne, wani irin system of government muke practicing? In muka fahimta, sai mu gane me responsibility na kowa a gwamnatin. To sai mu fara ganewa, in muka ga matsala kaza, to wane za mu tuhuma; in muka ga matsala kaza, to wane za mu tuhuma. Amma babu yanda za a yi Musa yana zabgawa Ibrahim mari, idan Ibrahim ya ji zafin mari sai ya waiwaya ya zagi Isa. To yaushe Musa zai daina? Tunda shi in an tashi hukunci shine mai laifi, amma wani ake wa hukunci. To kaga ba zai daina abin da yake yi ba. To abin da muke yi kenan. Gwamnan ku ya yi sata ya cuce ku, 'yan majalisun ku sun yi sata sun cuce ku, sanatoci sun yi sata sun cuce ku, ministocin da aka naɗa muku sun yi sata sun cuce ku. Da kuka tashi korafi da zagi, sai kuka zagi shugaban ƙasa. To zuwa can yaushe za su daina? Ba za su daina ba, ba wani lokacin daina. Da sun zo sun raba muku shinkafa ƙwaya ɗaya mutum uku, ƙwaya ba fa katan ɗaya ba, ƙwaya ɗaya, taliya ƙwaya ɗaya mutum uku, sai ku bi layi, sai ku yi zaɓe. Wasu a ƙulla musu kunu a farar leda. Allah kuwa. Mai ruwaya ya ce, fakharaju, da Sayyidina Umar ya gaya musu wannan, fakharaju, sai suka fito. Suka fito daga ina? Daga wajen Sayyidina Umar. Ya gaya musu ga mutum shida za su zaɓa muku shugaba ɗaya a cikinsu. Sai suka taso suka fito daga wajen Sayyidina Umar. Faqala al-Abbasu li Aliyin, sai Abbas ya ce da Ali bin Abi Talib, la tadkhul ma'ahu, kada ka shiga meeting ɗin zaɓen shugaban nan tare, kar ka je wajen zaɓen nan. To kaga daga nan ma wani iskancin ake so a dasa. Ruwayar fa na gaya muku bata inganta ba. Ita kuma ruwaya wadda bata inganta ba, masu munanan aƙidu suna ƙirƙirar ƙarya sai su samu ruwaya. Mun faɗa a farkon karatu, ruwaya ko wata ƙissa ko ta waƙi'a da ta faru a tarihi, an rawaito ta a littattafan musulunci, sai su riƙa binta suna ƙarin ƙarya a ciki saboda tabbatar da wata aƙidarsu a ciki. Allah ya sa an gane. Yanzu wannan gabar ta cewa da Abbas ya wa Aliyu, kar ka shiga meeting ɗin nan tare da su. Kaga wanda yana nuna ma ashe sahabbai su ma sashinsu yana wa sashi makirci, sashinsu yana cutar sashi. Wai sai Aliyu ya ce, ƙala akrahul khilafa. Sai Aliyu ya ce da Abbas, zan je gurin meeting ɗin ne saboda ina tsoron saɓani. Kaga kenan wannan kamar yana nuna Aliyu ya goyi bayan maganar Abbas cewa akwai matsala in ka je gurin wannan meeting ɗin, amma zan je ne saboda ina tsoron saɓani. Sai wai faƙala ƙala kai, sai Abbas ya ce, izan, to ko idan haka ne, tunda ka dage sai ka je, tara ma takrahu, za ka ga abin da kwa baka so, bi ma'ana za ku sima ba daidai ba. Kaga a nan wajen yana nuna Abbas yana zargin gaba ɗaya sauran mutum biyar ɗin nan, su Usman, su Abdurrahman, su Sa'ad, su waye, di yana zargin su ba su da kirki, in Aliyu ya je wajen za su yi masa rashin kirki. Shine idan tara ma takrahu. Allah ya sa an gane. Yawwa. Falamma asbaha Umar, yayin da Umar ya wayi gari, da a Aliyan, sai kirawo Aliyu, wa Uthmana, da Uthman, wa Sa'adan, da Sa'ad, wa Abdurrahman bin Auf, da Abdurrahman bin Auf, wa Zubaira bin al-Awwami, da Zubair bin al-Awwam. To ina Talha? Eh, baya nan ne, yayi tafiya, Umar ya aike shi, baya gari. Sai ya kira su su biyar ɗin nan. Faƙala, sai ya ce, inni nazartu fawajadtukum ru'asa an-nasi wa qadatahum. Inni Ni da kuke gani, nazartu, na yi duba, na yi tintintini, fawajattu, sai na tarar, fawajattukum, sai na tarar da ku ne ru'asa'an nasi, jagorori, shugabannin mutane, wa qadatahum, ku kuke jagorantar mutane, ku ne manya a cikin mutane gaba ɗaya. Da na duba cikin mutane sai na ga ku ne manya. Wala yakunu hazal amru illa fikum, wala yakunu, bai kamata ya kasance ba, hazal amru, wannan lamari na shugabanci, illa fikum, sai a cikin ku. Ku kuka cancanta da wannan lamari, a cikin ku ya kamata a samu shugaba. Wa qad qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa qad, kuma tabbas, qubida, an karɓi ran Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa huwa ankum radin, yana mai yarda da ku. Wannan ya faɗa har a ingantacciyar ruwayar akwai wannan magana. Amin. Annabi ya bar duniya yana mai yarda da ku cewa ku ɗin mutanen kirki. An gane? Sayyidina Umar, kamar yadda mai ruwaya ya faɗa, ya ce, inni la akhafun nasa alaikum, ni ba na jiye muku tsoron mutane. Me ba na jiye muku tsoron mutane? Ba na jiye muku cewa mutane za su yi muku bore, sun yadda da ku cewa manya ne ku, shugabanni ne, ba na jin za su yi muku bore. Inistaqamtum, amma idan ku ɗin fa kuka tsayu akan abin da yake shine daidai. Walakin ni, sai dai ni Umar, akhafu alaikum, abin da nake ji muku tsoro, ikhtilafakum fima bainakum, saɓani ya faru a tsakaninku, shine abin da nake ji muku tsoro. Amma in dai kanku ya haɗu kuka zartar da hukunci, to ba mutane ba za su yi muku bore ba, za su yarda da abin da kuka zartar. Amma in aka samu saɓani a tsakaninku, shine abin da nake jin tsoro, fayaktalifun nasu, su ma mutane za su samu saɓani. Saboda me? Saboda in aka samu saɓani, mutane kowa zai ware ya bi bayan wannan, wani zai goyi bayan Aliyu, wani ya goyi bayan Usmanu, wani ya goyi bayan Abdurrahman, wani ya goyi bayan Sa'ad, wani ya goyi bayan Talha. Kaga an rarraba kan al'umma. To wannan kuma yana cikin mafi sharrin demokuraɗiyya, bayan kasancewar ta shirka ce, kuma tana raba kan musulmi. Saboda in dai musulmi za su yi demokuraɗiyya, mu iya masallacin nan kawai ba zai yiwu kowa a cikin mu a ce jam'iyyar mu ɗaya ba. Dole wane yana PDP, wane yana NNPP, wane yana ADC, wane yana NDC, ko ba gane ba? To daga nan an raba kanmu. Ɗan waccan jam'iyya zai yaƙi ɗan waccan jam'iyya, ɗan waccan jam'iyya zai yaƙi ɗan waccan jam'iyya. Idan demokuraɗiyyar ma da ilimi kake yi, za ka tarar da irin su Robert Greene suna ce maka, "Crush your enemy totally", ka mutsike abokin adawarka sai ya daina motsi, ka tasar daga aiki. Shi za ina mamakin 'yan jam'iyyun adawa su zo suna zagin Tinubu, wai ai bai iya siyasa ba, shi baya son adawa, ya kama wani ya rufe. A ai haka ake adawar, haka ake adawar. Ai dama ai rigima ce tsakaninku ai, wanda ya fi ƙarfi ya murƙushe wani, wanda zai kama isa a prison ya kama, wanda zai turo 'yan ta'adda su kashe shi turo su kashe. Ai shi dai adawar dama ai. Ba adawa kuke so ba? To za ku ga adawa. A haka ake adawar ai. To demokuraɗiyya tana raba mana kai. Yanzu ka gan mu gaba ɗayan mu a masallaci, muna cewa mu musulmi ne, kuma ma aƙidan mu ɗaya, kuma kaza. To a cikin masu sauraro na ɗin nan, kaga dai wanda ya zo ya saurare ni, ana sa ran ya yadda da ni ne, zan faɗa masa gaskiya.
To amma da zan soki siyasarsa, sai ya ji haushi na. Yanzu Allah, siyasa ba ta raba kaina ni da shi ba. To haka jam'iyya, haka demokuraɗiyya take raba kanmu. To wannan raba kan ne fa Umar yake gaya musu, in kanku ya rabu, ku manyan gari da za ku jagoranci mutane, in kanku ya rabu, wani yana ADC, wani yana NDC, wani yana NNPP, wani yana PDP, wani yana, ya sunan mai mulkin ne, APC. To in dai haka za a yi kuka rarrabu, to talakawa ma kansu zai rabu, saboda wani zai goyi bayan wane, wani ya goyi bayan wane, wani ya goyi bayan wane. To kun raba kan musulmi kenan. To sai da na Umar ya ce in kanku ya haɗu gaba ɗayan ku, kuka zo kuka tattara a ADC, Allah isa an gane, kuka tattara a ADC, kuka haɗa hannunku guda kuka riƙe, to lokacin ne su ma talakawa kansu zai haɗu. Amma kawai wani ya tafi ADC, wani ya tafi NDC, kuma mai girma shugaban ƙasa ya kwarfe NDC. Kaga to shine ba abin da Sayyidina Umar yake faɗa a nan. Kun san abin da nake so mu ringa ganewa a karatun nan da muke yi? Addinin mu fa bai rage mu da komai ba, sai dai in mun tafi yawon ta zubar wani wajen kuma shikenan. Sayyidina Umar ya gaya musu abin da nake jin tsoro, idan ku ɗin kuka rarrabu, to sai kuma mutane su rarrabu. Fanhadu, ku tashi, ila hujrati Aisha, ku tafi ɗakin Aisha, bi izinin minha, ku nemi izininta. Ku nemi izinin wa? Aisha. Ashe har bayan Annabi ya bar duniya, ɗakin Aisha ɗakin waye? Na Aisha ne. Duk wanda zai shiga sai ya nemi me? Izininta. Madalla da wani baitin waƙa da wani mawaƙi ya ce, zan yi waƙa ina magana da harshen Nana Aisha, ya ce: ya mubghidi la ta'ti qabra Muhammadin, fal baitu baiti wal makanu makani. Ta ce wai da harshenta, ya kai maƙiyina ɗan Shi'a, la ta'ti qabra Muhammadin, kar ka sake in ganka a wajen kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fal baitu baiti, gidan gidana ne, wal makanu makani, kabarin kuma ɗakina ne, kar ka zo mun, bana gayyatar ka. Ko ka gane ba? To kaga anan Sayyidina Umar ya ce ku je ɗakin Aisha, amma bi izinin minha, ku nemi izininta. To bata ba 'yan Shi'a izini ba. Fatashawaru, ku yi shawara a ɗakin ku fidda shugaba ɗaya. Wa khtaru rajulan, ko wa khtaru rajulan minkum, ku zaɓi shugaba guda ɗaya a cikinku. Thumma qala, sannan sai ya ce, la tadkhulu hujrata Aisha. Sai ce kai, na ma canja shawara, kada ku shiga ɗakin Aisha, walakin kunu qariban, sai dai ku je kusa da ɗakin. Kar ku shiga, ku je kusa. A walakin kunu qariban, sai dai ku kasance a kusa. A nan gaba za a gane a kusan wace kusan yake nufi, kusa da ɗakin Aisha ko shi kusa da shi, karsi nesa da shi. To za mu zo daidai gun da za a gane me yake nufi. Wa wada'a ra'sahu, sai ya kwantar da kansa, wa qad nazafahu damu, jini ya maimaye shi, ya mamaye shi, jini yana ta zuba, jini ya mar kaca-kaca, ya mar caɓa-caɓa a jikinsa. Fadakhalu, sai suka shiga, fatanajau, suka fara munajati, suna mitin, suna tattaunawa. Thumma irtafa'at aswatuhum, sannan sai sautunsu ya ɗaga, su aka fara musu kenan, za a yi faɗa. Wannan ma tsabar ƙarya ce da iskanci da iya shegi. Ba su yi wani ba wani ɗaga murya da suka yi, wai sai suka ɗaga murya, wai sun fara faɗa kenan. Faƙala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi bin Umar ya ce da su, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, inna amiral mu'minina, tabbas shi fa amirul mu'minin, lam ya mutu ba'adu, bai fa mutu ba, yana raye. Kuke rigima akan shugabanci, shugaban ma yana nan fa.
In ma an zaɓi wanda zai yi shugaban, na faucin gadi ne, ba wai cikakken shugaba ba ne, sai ya jira shugaban ya mutu har kuke rigima akan shugabanci. Fa asma'ahu fantabaha. Fa asma'ahu, wannan maganar da Abdullahi dan Umar yayi, sai Sayyidina Umar ya jiyo shi, fantabaha, sai ya lura. Sayyidina Umar ya lura da abin da ake yi. Kaga ashe da ya ce ku zama a kusa, yana nufin a kusa da shi, ba a kusa da ɗakin Aisha ba. Da a kusa da ɗakin Aisha suka je suke tattaunawa, ai Sayyidina Umar ba zai jiyo maganar Abdullahi dan Umar ba. Kuma ma faƙala, sai Sayyidina Umar ya ce, yayi musu magana, kaga suna kusa kenan, sai ya ce: ala, ku saurara, a'ridu an haza ajma'una, ice ku bar wannan abin da kuke gaba ɗaya, ku ajiye wannan zancen yanzu. Fa'iza mittu, idan na mutu, fatashawaru salasata ayyamin, ku je ku yi shawara tsawon kwanaki 3. Ku bari ku jira in mutu, in na mutu kuna da kwana 3 na yin shawara da ƙoƙarin tsayar da shugaba a cikinku. Wal yusalli bin nasi Suhaibun, na naɗa muku liman wanda zai ci gaba da yi wa mutane sallah, shine Suhaib ar-Rumi. Wala ya'tiyanna al-yawm ar-rabi'u illa wa alaikum amirun minkum. Sayyidina Umar ya ce bayan kwana uku nan, wala ya'tiyanna al-yawm ar-rabi'u, kada ku sake ku bari kwana na huɗu ya zo, illa wa alaikum amirun minkum, face kun naɗa shugaba a cikinku. Wa yahduru Abdullahi bin Umar, kuma idan an zo tattaunawar tsayar da shugaba, Abdullahi ɗan Umar ya halarci wajen a matsayin mai mushiran, mai ba da shawara. Wala shay'a lahu min al'amri, ba shi da komai na shugabanci, kar ku ba shi komai, kawai dai ya ba ku shawara. Wa Talhatu sharikukum fil amri, ku sani Talha bin Ubaidullah kuma abokin musharaka ku ne a cikin wannan lamari ɗin. Fa in qadima fil ayyami thalathati, idan ya dawo kafin kwanaki uku nan su ƙare, fa ahdiruhu amrakum, to ku bujiro masa da lamarinku, bi ma'ana ku kirawo shi a ci gaba da ƙoƙarin fitar da shugaba tare da shi. Wa in madatil ayyamu thalathatu, idan kwanaki ukun nan suka wuce, qabla qudumihi, kafin dawowa Talha, faqdu amrakum, to kawai ku zartar da lamarinku, ku zaɓi wanda yake shine shugaba a cikinku. In ma kenan kun zaɓi Ɗalha bin Ubaidullah shine shugaban tare da baya nan, sai a jira shi ya zo a gaya mar kai aka zaɓa, kai ne shugaba. Sai ya ce malli bi Talha, to ita ma ka kalli wannan maganar ka nutsu. Malli bi Talha, me wannan yake nufi? Wa zai mini maganin Ɗalha? Shine malli bi Talha. Ana nuna wai kamar Sayyidina Umar ya nuna dama Talha bin Ubaidullah fitinanne ne, ɗan neman fitina ne. Saboda haka wa zai mun maganinsa, kar ya bashi ya zo ya tayar mana da hargitsi, ya raba kan al'umma. Faƙala Sa'ad bin Abi Waqqas, sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ana laka bihi, ni zan yi maka maganinsa, wala yukhalifu insha Allah. Ka gani, wala yukhalifu, ba zai saba ba insha Allah, ba zan bar shi ya kawo mana saɓani ba. Ka gani, nan ma su ake a zagi sahabbai. Faƙala Umar, sai Umar ya ce arju Allah yukhalifa insha Allah. Sai Umar ya ce arju, to ina fatan Allah yukhalifa insha Allah, kada ya kawo saɓani ɗin da rabuwar kai in Allah ya yarda. Wa ma azunnu ayyaliya hazal amra illa ahadu hazaini rajulain. Wa ma azunnu, kuma ni ba na zaton ayyaliya hazal amra, zai karɓi wannan shugabanci, illa ahadu hazaini rajulain, sai ɗaya daga cikin wa'annan mutane guda biyu, Aliyun au Uthman.
Kaga ko wannan maganar ma akwai matsala a kai. To idan dai ka san haka ne, to kawai ka ce ga Aliyu nan mana, ga Usman, a zaɓi ɗaya a ciki. Ko ku gane ba? Yawwa. Fa in waliya Usmanu, idan Usman ne ya zama shugaba, to farajulun fihi linun, mutum ne wanda akwai tausasawa a tattare da shi. Wa in waliya Aliyun, idan kuma Aliyu ne ya zama shugaba, to fa fihi du'abatun, shi kuma mutum ne mai barkwanci da son mutane. Saboda haka kowanne ya kama ya cancanta ya zama. Wa ahara bihi, kuma shi ya fi cancanta da ya zama shugaba, ay yahmilahum ala tariqil haqqi, shi ya fi kowa cancanta da wannan shugabanci, ya shugabance su zuwa ga hanyar da ita ce gaskiya. Kaga dai ashe so ake a rairayo ma a zo dai a ce waye ya cancanta? Aliyu. Shi'a ce. To kuma ku ringa lura, idan kuka kalla kun ga wannan salon shine salon da ake yi a fim. Ku masu kallon fim, da fim ɗin tarihe-tarihe da ake yi, da ma fim ɗin iskanci na gari, duk da ake salon da ake yi kenan. Sai kai wa mutum magana akan kallon wani fim da yake, sai ce a fim ɗin ba shi da matsala, ba fa a batsa, ba a komai. Za a yi ma episode ɗaya mai awa 1, 2, 3, 100, ba awa 100 ba. Wallahi tallahi abin da ake so a cusa ma watakila bai kai sakan 100 ba, za a raba shi sakan goma goma a cikin awa ɗaiɗai ɗin nan. Kana kallo tiriyan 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 tiriyan, baka fuskanta ba, baka lura ba, wuf, kawai abin ya zauna a zuciyarka. Haka ake yi wa matayenmu. Dama su ne duk nacinka, sai wanda Allah ya taimake shi, Allah ya sa matarka a kan kanta dama ba ta son kallon fim ɗin, amma duk nacinka sai ta ci amanarka, ba ka nan ko ka yi bacci, ta sa fim a wayarta tana kalla. Sai dai wata ran karab ka zo ka kama ta. In Allah ya kama ta baka nan tana kallo tana kallo, sai ta bacci, sai ta yadda wayar. Kana dawowa sai ka tarar da 'yan wasan Hausa suna ta rawa a ɗakinka. Wallahi tallahi haka ne. To kama haka ake a irin wannan ruwayoyi ɗin, sai a taho tiriyan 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 kamar abin arziki. Kaga dai ai wasu gurare har ma muna fitar da wasu darussa da za mu ɗauka na rayuwa, amma sai a zo wani waje sai ƙyat a jeho ma wani abu da idan kai imani da shi to ka rasa imaninka. To ka kalla, wa in tuwallu sa'adan fa ahluha huwa, idan aka sa Sa'ad shine shugaba, kuka zaɓi Sa'ad, to shi ma ya cancanta. Wa illa falyasta'in bihil wali, idan kuma ba Sa'ad ne shugaba ba, to duk wanda aka naɗa shugaba falyasta'in bihi, ya nemi agajin Sa'ad. Kun ga wannan ya tabbata a ingantacciyar ruwaya mata Imam Bukhari. Fa inni lam a'zilhu, ni fa ban sauke Sa'ad daga shugabanci ba, an khiyanatin, saboda wata amada da ya ci, wala da'afin, ko kuma rauni a shugabanci. Duk na muku wannan bayanin a waccan ruwaya. Wa ni'ma ra'ayi a Abdurrahman bin Auf, kuma ya ce madalla da ma'abocin ra'ayi mai kyau Abdurrahman bin Auf. Kamar yana so ya muku ishara, yana so ya musu ishara cewa duk wanda ba aka zaɓa idan ba Abdurrahman ba ne, to ya sani in yana neman shawarar Abdurrahman yana da ra'ayi mai kyau. Musaddadun rashidun lahu min Allah hafizun, mutum ne tsayayye wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yake agazarsa, yake tsayuwa wajen faɗar abin da yake daidai ne. Fasma'u minhu, idan ya ba da shawara ku saurare shi. Wa qala li Abi Talhat al-Ansari, kuma ya faɗa dangane da Abu Talhat al-Ansari, ya ce ya Aba Talha, ya kai Abu Talha, inna Allah azza wa jalla talama a'azza al-islam bikum, tabbas Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙarfafi musulunci da ku mutanen Madina.
Fakhtar 50 rajulan, ka je ka zaɓo mutum biyar min al-ansari, na daga mutanen Madina. Fastahitha ha'ula'i, ku agaza, ku kwaɗaitar, ku taimaki waɗannan mutane guda shida, ha'ula'in rahata, hatta ya taru rajulan minhum, har su samar da shugaba, su zaɓi shugaba guda ɗaya a cikinsu. Kaga kenan Sayyidina Umar ya gaya Abu Talhat al-Ansari su kuma su zama 'yan sa ido, a zaɓo wasu mutum biyar su zama 'yan sa ido, suna taimakon wa'annan mutum shidan har a zaɓo shugaba. Wa qala lil Miqdad bin al-Aswad, kuma ya ce wa Miqdad bin al-Aswad, iza wada'tumuni fi hufrati, idan kuka sa ni a cikin kabari na, fajma ha'ula'ir rahata, kai kuma ka tara wa'annan mutum shidan. Ba ya ce musu su bar zancen, su bari sai bayan ya mutu ba? To sai ya ce wa Miqdad bin al-Aswad, idan na mutu ka tara su su shidan nan, hatta yaktaru rajulan minhum, har su zaɓo shugaba, ka tattaro su su zaɓi shugaba a cikinsu. Wa qala li Suhaib, ya ce wa Suhaib, ba shi ya naɗa liman ba, ice salli bin nasi thalathata ayyamin, kai ringa wa mutane limanci tsawon kwanaki 3 kafin a naɗa shugaba. Saboda me? Saboda asali shugaba shine limami, amma kun je kun zaɓi omologu, sallan ma bai iya ba. Wa adkhil aliyan wa Uthmana wa Zubaira wa Sa'adan wa Abdurrahman bin Aufin wa Talhata in qadima, da Ɗalha idan ya dawo kafin lokacin. Wa ahdir Abdullahi, kuma ku kawo Abdullahi bin Umar wajen wannan mitin ɗin. Wala shay'a lahu min al'amri, bai da wani haƙƙi a cikin shugabancin. Wa'ancan dai ku shigo da su, su suke da haƙƙi, shi kuma ka kawo su kawai shawara za a yi. Kaga ita kanta wannan magana tana ta maimaituwa, wannan yana nuna ma hadisin yana da matsala. Wa qum ala ru'usihim, kai Suhaib ka tsaya a kansu. Fa in ijtama'a khamsatun, ka kalli wata magana, ya ce wa Suhaib ya tsaya a kansu in an zo zaɓen, ya kula da zaɓen. Fa in ijtama'a khamsatun, ba su shida ba ne? To idan mutum biyar suka haɗu, waradu, suka yadda da rajulan, mutum ɗaya, wa aba wahidun, ɗaya kuma ya bijire. Yanzu kaga wannan lissafin ya haɗu. Idan mutum biyar suka haɗu suka zaɓi mutum ɗaya, mutum nawa kenan? Shida. Sai kuma ɗaya ya bijire, ice shi bai yadda ba, mutum nawa kenan? Bakwai. To kuma su nawa ne? Su shida ne. Kaga daga nan ma za ka tumume wannan ruwaya. Sai dai in kai gaba kuma za ka lura da wata magana da za ta iya cewa a ba haka ake nufi ba. Ana nufin idan mutum biyar suka haɗu suka ce a cikinsu wane ne shugaba, cikon na shi ne cikon na biyar ɗin, mutum ɗaya kuma ya ce bai yadda ba, haka ake nufi. To in an fassara hakan ma zai iya ɗauka. Idan mutum biyar suka fidda mutum ɗaya, ƙwaya ɗaya kuma ya ce me bai yadda ba, yanda ake a Security Council, babban ƙolin zaure na Majalisar Ɗinkin Duniya, kawai wata ƙasa ta hau kujerar naƙi. To Umar ice idan ya haka, fashdakh ra'asahu, kai wa kansa rotse, a widrib ra'asahu bisaifi, ko ka sare kansa da takobi. Ka kalla hauka na wannan mai ruwayar, banda bai da hankali. Kawai ba so kawai so suke su nuna irin Umar ba shi da mutunci. To ka kalla, wa in ittafaqa arba'atun, idan mutum huɗu kuma suka yi ittifaqi, faradu rajulan minhu, suka yadda da mutum ɗaya a cikin su hudun nan shine shugaba, wa aba ithnani, mutum biyu suka ware suka ce busu yadda ba, an rinjaye su ko ba a rinjaye su ba? An rinjaye su. To fadrib ru'usahuma, ku sare kawunansu. Da Allah me ya kamata? Ba a yi musu wa'azi ba, a ce ku ji tsoron Allah, kuma ku zo kan ku raba kan musulmi? Mai a kawai a sare kawunansu.
Fa in radiya salasatun, idan mutum uku suka yadda da rajulan minhum, mutum ɗaya a cikinsu, wa salasatun rajulan minhum, wasu mutum ukun su ma suka ware, su ma suka fidda mutum ɗaya a cikinsu. Yanzu ba an yi 50-50 ba? To yanzu sai an je, ina jin me ake ce, second round ko? To sai an je second round. To idan aka yi haka, fa in lam yardau bi hukmi abd, a'a, fa hakkimu Abdullahi bin Umar. To a wannan gabar a sanya Abdullahi bin Umar shi zai yi hukunci. Yanzu ga uku sun ware sun ce wane ne shugaba, uku ma sun ware wane ne shugaba. To yanzu wa zai yi hukunci? Abdullahi bin Umar. Saboda asali idan ina rigima ni da kai, to wani ne ɗan ba ruwana zai zo ya yi shugabanci, ai hukunci. To Abdullahi dan kuma bin Umar an ce laisa lahu min fil amri shay. To dan ba ruwana ne, shi zai iya zuwa ya shugabanci, to ya zo ya shugabanci. Fa ayyul fariqaini hukima lahu falyakhtaru rajulan minhum. Duk wanda aka yi hukunci da su, aka ba su dama aka zaɓa, to su ɗin su zaɓi mutum ɗaya a cikinsu. In Abdullahi bin Umar ya zo ice ya zaɓi wannan mutum uku ko, to su mutum ukun su samar da wa zai zama shugaba a cikinsu. Fa in lam yardau bi hukmi Abdullah bin Umar, idan kuma suka ƙiyadda da hukuncin Abdullahi bin Umar, suka ce su ba su yadda ba, to fa kunu ma'allazina fihim Abdurrahman bin Auf. To ku musulmi ku duba a cikin mutum uku ukun nan da suka rabu kaso biyu, Abdurrahman bin Auf yana wani ɓangare? Ku shiga ku bi ɓangaren Abdurrahman bin Auf. Waqtulul baqina, ku kashe sauran, in ragibu amma jitama alaihin nasu, idan suka ƙi yadda da abin da mutane suka yadda da shi. Qultu, nan fa ruwayar ta zo ƙarshe. Sheikh Uthman al-Khamis ya ce qultu, sai na ce bayan na karanta wannan ruwaya da take wajen Ibn Jarir al-Tabari, hazihi riwayatu Abi Mikhnafin, wannan fa ita ce ruwayar Abi Mikhnaf, wa fiha mukhalafatun, a cikinta akwai sassaɓawa, zahiratun ƙarara, liriwayati sahiha, dangane da ruwaya ingantacciya, allati akhrajaha al-Bukhari, wadda Imam al-Bukhari ya fitar, wadda mun karanta ta da ku. Wannan ruwayar tana sassaɓawa ruwayar da ta inganta. Thumma fiha ziyadatun munkara, sannan a ciki akwai wasu ƙare-ƙare wanda munkara ne. Minha, daga cikin wannan ƙare-ƙaren, istibahatu Umar, ta yanda Umar ya halatta dima'a man qala huwa anhum, ya halatta jinin wa'anda shi Umar ɗin da kansa ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mata wa huwa anhum radin. Shi ba Umar ɗin da kansa ba ya ce wannan mutum shidan annabi ya mutu. Ka gani ko? Mata wa huwa anhum radin. To kana nan kawai sai ka gamu da wani bulkumi, wai ba za a ce annabi ya mutu ba. Wai in ka ce annabi ya mutu, wai wannan rashin tarbiyya ne. Na ce to Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, afa in mata fahumul khalidun, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa me mata mata mata. Allah, sayyidina Abubakar ne bayan annabi ya mutu, sayyidina Abubakar bayan Mugira bin Shu'ba, sayyidina Abubakar ne mutum na biyu da ya ce annabi ya mutu. Mugira bin Shu'ba da suka shiga, Mugira bin Shu'ba ne ko waninsa ko Abu Ubaida bin al-Jarrah, ɗaya daga ciki, da suka shiga da shi da Umar, shine ya fara cewa Umar, kamar yadda yake ruwaya a cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam na Imam Zahabi, ya ce wa Umar annabi fa ya mutu. Yace kai ka ƙara kai ijamar kunne. Aisha ta ce to ni kuma yarinya ce, ni ban san ya ake mutuwa ba, saboda haka ni ban san wai ya mutu ba, ni dai dama Na ga ina kwance a ƙirjina, kansa ya langwaɓe, kuma ruwa ya fita daga bakinsa, na ji danshin fitar ruwa daga bakinsa, amma dai ni ban san mutuwa ya ba. To daga nan wanda ya ƙara cewa Annabi ya mutu, sayyidina Abubakar, da ya hau mumbar ya ce, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. In ka ce wanda ya ce Annabi ya mutu ba shi da tarbiyya, to Abubakar ne mara tarbiyya na farko bayan Qur'ani. Kaga hauka ne wannan fa. To inna Rasulallah, Umar ne fa da kansa ya ce tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam mata, ya mutu, wa huwa, shi Annabin sallallahu alaihi wasallam, anhum, dangane da wa'annan mutum shidan, radin, yana mai yarda da su. Sun kuma yanzu ka zo kana ga mana ya ce a kashe su. Ya ce kuma Usmanu Khamis ya ce, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, kaifa yastahillu Umaru, ta yaya Sayyidina Umar radiyallahu anhu zai halatta riqaba ula'ika sahabati, wuyayen waɗannan sahabbai? Ta yaya za Umar ya halatta a kashe waɗannan sahabbai al'ajilla, wanda suke manya? Usmanu fa, wa Ali wa Talha wa Zubair wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'ad bin Abi Waqqas, su fa ake magana. Fa haza yuzhiru laka, to wannan yana bayyanawa a gare ka, ya kai mai karatu, kaziba hazihi riwaya, ƙaryar wannan ruwaya din. Summa mayyas summa man sayaj summa, mala ya ce sannan ma duk ma an yadda, ma duk ma an yadda, a ce ma an yadda cewa Umar ya faɗa haka, to man, waye, sayajra'u, zai yi ƙarfin hali, ala tanfizi, zuwa ga zartar da wasiyar Sayyidina Umar ɗin? Waye mai sare kan? Kaga su a ruwaya sun ce Suhaib ko shine zai zo sai kama kan Aliyu kat sai ya sare, sai kama kan Usaini kat sai ya sare. Malam ya ce wahal sayutraku, kuma ma mutane za su ƙyale shi? Mutane za su ƙyale shi? Sai ce innahu talfiqu, ice to ba wani abu ba ne, innahu, wannan abun ba wani abu ba ne, talfiqu ne. Me at-talfiqu? Kage, kage ne kawai. Wala shay'a ghayru talfiqi, ba komai ba ne wannan ƙare-ƙaren, kawai ƙage ne da ƙarya. Summa talmihu, sannan kuma rarage fa ne. Ice bali tasrihu, kai ba ma maganar rarage fa ba ne ba, an ka kalli ruwayar abun ma ya fito ƙarara, bi anna Aliyan huwal ahaqqu bil khilafa. Kawai rarage fa ake yi ana so. Ice kai ba ma rarage fa ba ma, ƙarara ma abin ya fito fili, so ake a ce wai anna Aliyan, shi fa Aliyu, huwal ahaqqu bil khilafa, shi yafi kowa cancanta da shugabanci. Shine ya ja wannan ƙarye-ƙaryen, ƙare-ƙaren da ƙarerai a cikin ruwayar Abu Mikhnaf Al-Kazzab. To kuma mun gama da ruwayar Abu Mikhnaf Al-Kazzab, na zan ta ɗebe mu kwana 3 ko muka dawo sai mu ɗora karatu a cikin Uthmanu a haqqu bil khilafa. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.